Zanen zuciya kashi na shida. Ta ɗauko tufafi da kuma rufaffen takalminta na roba baƙaƙen nan ta sanya, ta zauna gefen gado tana jiran dawowar Afan su je airport taro sirika. Kai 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 kai. To masha Allahu la quwwata illa billah. Ga mu cikin littafin zanen zuciya kashi na shida. Me kuke tunani zai faru kenan? So don haka mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance cikin littafin zanen zuciya kashi na shida. A zaune take har ta gaji da zaman jira har zuwa ƙarfe 11 Afan bai dawo ba. Ta leƙa tagar ɗaki ta yaye labule, aiko take ta hango Zahida da Kalfana sun fito cikin hotel. Farin ciki ne kama ta, tace yawwa, bara na kira su su koya min irin kwalliyar su domin na yi na burge momin Yarima na. Ganin suna shirin shiga tasi ne yasa ta kwala musu kira, amma ba su ji ba, haka suka shige tasi suka nufi gate za su fita. Motar Afan ta kunno kai cikin hotel, hakan yasa mai tasi din ya dakata sai da Afan ya shige suka fita. Ganin shigowar motar Yarima Afan ne yasa Zara ta koma da sauri ta zauna gefen gado tana jiran shigowarsa. Da sallama ya zo ɗakin, daga bakin ƙofa ya tsaya kallon kallo ɗaya ya mata, ya ji wani irin mugun takaici ya kama shi ganin kwalliyar da ta yi. Da sanyin jiki ya ƙariso ɗakin tare da ajiye ledar da ke hannunsa. Zara, shiga kewaye ki je ki wanke fuskan ki, yayi magana cikin sanyin murya. Cike da mamaki ta tashi ta je toilet ta wanke fuskanta da sabulu kamar yadda ya umarce ta. Da kanshi ya ɗauko mai ya shafa mata mai daɗin ƙamshi, inda ya shafa mata ya ɗauko hoda mai kyau, duk wani abubuwa ya shafa mata, sannan ya shafa mata man leɓe. Ya kalle ta ya ga ta yi kyau sosai. Wani irin sanyi ne ya ji ya ratsa shi, ya miƙo mata ledar kayan da ya zo da shi. Ta amshi kayan nan ya ce ki sanya su zuwa yanzu, ina zuwa. Bai jira ta bai fice daga ɗakin ɗin. To wannan kenan ba. Zara kuwa zazzage leda kawai ta yi, kaya ne a ciki na riga da skirt na material kalar ɗinkin zamani, sai mayafi mai kyan gaske kalar material ɗin nan, sai takalmi wadda shi ma kalar yadin material ɗin ne mai matuƙar kyau saboda yadda suka yi tomat sosai. Cire kayan jikinta ta yi ta saka na material ɗin nan. Wow, masha Allah, wani irin mugun kyau ta yi. Bakin madubi ta je ta tsaya ta kalli kanta, ita kanta sai ta ga kamar ba ita ba. Kasan siket ɗin ta kalla ta ga yadda ya buɗe, sannan ta kalli gurin ƙugunta yadda ya fito da shape ɗin nan nata da hips ɗinta. Daga idanunta kawai ta yi wadda suka sauko ƙirjinta, ta ga yadda breast cuff ɗin nan da ke jikin rigan ya wani irin cikowa fam. Wani irin kunya ne ya kama ta a zuciyarta, ta ce anya zan iya fita da wannan kayan? Tsaki ta ja da ɗan guntun tsaki lokacin da ta ɗago takalmin tana kallon su, masu tsini ne sosai. Anya zan iya tafiya da wannan takalmin? Ta faɗa tana ajiye su kan gado, sannan ta ɗauki mayafin nan ta yafa zuwa jikin miro take kallon kanta. Kai, amma fa na yi kyau. Wannan komi da komai shine irin na shigar 'yan gayun nan da suke yi. Cire mayafin ta yi ta jefa kan gado, sannan ta fara kiciniyar ɗaura ɗan kwali da ta ɗaura, ta yi ta kwance, ta yi ta kwance, ita a dole irin nusu Zahida take sanyi. Sai da ta yi ta kwance, a ƙarshe dai ta samu ta yi dai da bai ta yi ta baya dai hakan ɗin ta ƙyale. Ƙara kallon kanta ta yi yadda kayan nan suka fito da duk wani siffan jikinta. Kunya ya kama ta, za ta iya fita da kayan nan kuwa? Gaskiya kunya nake ji, tun da ba a saba ganina da irin wannan shiga ba. Alamar shigowar mutum ne yasa ta yi saurin rugawa ta yi bayan labule ta ɓuya. Afan ya shigo a gajiye, wani ƙaramin jaka ne a hannunsa, bai ga Zara ba yasa ya fara tunanin ko toilet ta shiga. Ajiyar zuciya ya tare da ajiye jakar nan ya faɗa gado ya kwanta rigingine tare da kurawa silip ɗin ɗakin ido. Ba abin da yake tunani sai yadda za su kwashe da momi idan ta zo. Momi ta tsani talaka, ta sa ta kuma tsani ɗan ƙauye, gashi kuma Zara ta haɗa duka biyu. Ajiyar zuciya ya ƙara ajiyewa tare da ɗagowa ya zauna gefen gadon ya haɗa kai da gwiwa. Duk abin da yake Zara na kallon shi, a zuciyarta take mamakin yadda Afan duk ya biya damu, ya shiga damuwa saboda zuwan mominsa, kuma ita dai a iya tsawon zaman da ta yi da shi ta kula akwai shakuwa mai tsanani tsakaninsa da mominsa, kuma da alama tana matuƙar ji da shi. To amma menene nashi na shiga damuwa don ta ce za ta zo? Wannan kuma shi kaɗai zai iya bata wannan amsan, don bata da amsar ɗin. A wahalce ya ɗago kanshi da kasalallun idanun shi ya kai duba ga agogo da ke ɗaure a hannunsa. 12:38 ta nuna mishi. Ya miƙe da niyyar yi ma Zara magana. Kai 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 kai, to ku yi haƙuri, ƙarfe 11:38 nake nufi.
Da niyyar yi wa Zara magana ko me take yi ya kamata ta fito. Hango kafafunta ya ta ƙasan labule, ya nufi gurin tare da yaye labulen ya kamo ta zuwa tsakiyar ɗaki. Kare jikinta take da hannu, wai ita kunyar kayan da ke jikinta take ji. Yarima kuwa sake baki yana kallonta. Lallai ya ƙara tabbatar wa kansa yau Zara mai kyau ce, ya tabbata ko momi bata bar masa Zara don komai ba, za ta bar masa Zara don kyanta. Hannunsa ya sa ya ɗauko haɗaɗɗun sarƙa da ‘'yan kunne da awarwaraye fashion ya saka mata. Wayyo Allah Zara, kamar mutum ya sace ta ya gudu da ita don tsananin kyau. Wayarsa ya zaro ya ɗauke ta hoto, sannan ya zagayo ta bayan ta ya rungumo ta jikinsu ya musu selfie. Mayafi ya ɗauko ya yafa mata, sannan ya musu hoto a haka ita da shi, ya yi musu hoto kala-kala, ita ya yi mata ita kaɗai ita ma. Agogon wayarsa ya duba ya ga 12 saura minti 10. Mummunan faɗuwar gaba ne ya same shi, saura minti 10 jirgin su momi ya sauka. Takalmi ya miƙa wa Zara, ya sanya mu tafi, kada su zo ba mu je ba. Sa takalmi ta yi, amma da ƙyar take iya tsayuwa saboda tsananin tsininsa. Oya taho mu gani, ya yi magana tare da komawa nesa da ita yana kallon yadda za ta taho. Ɗaga ƙafa ta yi ta ajiye, ta yi taga-taga za ta faɗi, ya yi saurin tahowa ta daidaita tsayuwarta, ta ɗaga ɗayar tana ajiyewa haɗi da murguɗewa ta faɗi. Da sauri ya iso gare ta. Oh shot, wayyo Allah na Zara, ba za ki iya tafiya da wannan takalmin ba. Hannu biyu ya sa ya dafe kanshi, ji yayi kawai wani irin mugun nauyi ya kama shi. Kuka ta sa mishi tare da cewa ni gaskiya kayan nan ba zan iya fita da su ba. A razane ya ɗago kalle ta ce, what, ba za ki iya fita da su ba? Me aibin su? Ya tambaye ta tare da tsare ta da jajayen idanunsa. Irin su ne fa wanda kike burin sawa a koyaushe. Haba Zara, ki taimake ni, kada ki yi abin da zai ɓata mana rai ni da ke baki ɗaya. Kuka ta ci gaba da masa, sannan ta tashi ta ɗauki kayanta wadda ta sa da farko ta nufi toilet. Minti 3 sai ga ta ta fito cikin shigarta na buzayen asali. Ta fito tana ajiye material ɗin nan akan gado. Ba bai iya shiga damuwa ba a ranar kuwa. Bayanin damuwar da Yarima Afan ya shige ta kuwa ba zai bayanu ba saboda tsabar takaici kasa yi mata magana yayi. Ƙarfe 12 daidai wayarsa ta nuna. Hello Afan, mun iso kuma ban ganka a airport ba. Sorry mommy, ga mu nan zuwa, muna hanya. Tun ɗazun muka taho, go slow ne ya riƙe mu. Kallon Zara ya cike da takaici ya ce, tashi mu je, mommy sun iso. Babu musu ta tashi ta fito zuwa bakin motarsa, inda suka shiga mota suka kama hanyar airport. Takawarka lafiya ɗan sarki, jikan sarki, kakanka sarki, babanka sarki, fadawa ke yi wa Yarima Afan wannan kirari lokacin da ya fito daga mota. Ya isa gun mominsa cike da farin ciki da fargaba, ita ma cikin farin ciki ta rungume Afan, sannan ta kalli fuskarsa wadda ya yi wani irin fresh, ya yi kyau har ma da ƙiba da ya ƙara. Kai my son, haka kai kyau kai fresh, amma dai daga gani amaryan nan taka tana kula da kai sosai. Cike da jin kunya ya shafi lallausar sumar kanshi, wani ɓangare na zuciyar shi na fargaban momi ta gazara. Ina amaryar taka, baka zo da ita ba ne? Kamar zai ce eh, sai kuma ya ce a'a, tana mota. Cike da jin daɗi momi ta ce, to mu shiga gurin motar mana, kawai zai je ai. A haka suka ɗunguma zuwa inda ya ajiye moto ake ajiye motoci. Momi da Yarima Afan na gaba, dogarai guda biyar da kuyangi biyar suna take musu baya. Ta gilashin motan Zara take hango takawarsu. Bata san dalilin da yasa take jin mugun faduwar gaba ba. Suna isowa Afan ya buɗe motar, Zara ta zuro kafafunta wadda ke sanye cikin takalmin roba ta fito baki ɗaya. Tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan kyakkyawar halitta, Momi ta yi magana a zuciyarta lokacin da suka yi ido huɗu da Zara. Zara ta sakar wa Momi lallausan murmushi har gefen kumatunta suka lotsa, ta duka har ƙasa ta gaishe da Momi. Faɗuwa su fadawa ne suka amsa, an gaishe ki buzuwa matan sarki, an gaishe ki matar sarki ta amsa. Lokaci guda Momi ta ƙare wa Zara kallo, kyakkyawar yarinya ce amma dai akwai ƙawanci a tattare da ita, kuma daga gani 'ya'yan talakawa ne. A zuciyarta ta ce, ƙila mene ma matar Afan, me yi wa matan Afan aikace aikace ce, domin a gurin Momi ta fi kama da 'yan aiki. Afan, ina amaryar taka, ta fito mu gaisa mana, ko za mu isa masauki ne, rana na ƙara yi, ta yi magana tana kallon motar Afan, tana jiran ta ga fitowar amaryarsa. Momi, wannan ita ce, ya faɗa yana nuna mata Zara. Lokaci guda annurin fuskar Momi ya disashe yadda ka san bata taɓa dariya ba.
Sannan ta kankanta idanu ta fara masifa. What? Afan, kana da hankali kuwa? Kana jinin sarauta baki ɗaya gaba da baya, kana da arziki da mulki, ka rasa wacce zaka aura sai wannan 'yar talakawa 'yar ƙauye? Wani mummunan faɗuwar gaba Zara ta ji lokacin da ta ji kalaman Momi akan Yarima Afan. Babu abin da jikinsa yake sai girma, dama ya san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Momi, ki haƙuri, ki daina faɗar wannan magana. Talaka da mai kuɗi da ɗan ƙauye duk fa Allah ne ya yi su. Afan ya yi magana haɗi da riƙo hannun mominsa. Shut up! Ta yi magana cikin wani irin yanayi na ɓacin rai tare da cewa, rufa min baki sakarai shashasha wadda bai san abin da yake ba. Hannu ta sa a jakarta ta ciro memo da biro, maza karɓi ka sallame ta ta kama gabanta, babu inda za mu je da gayyar tsiya. Momi, ki haƙuri, ina matuƙar son Zara, ba zan iya rabuwa da ita ba. Tsawon da ta daka mishi ne tare da cewa, ka sake ta nace ko sai na saba maka? Zara kuwa jin Momi na faɗin a sake ta ne yasa ta fashe da kuka mai ban tausayi. Da sauri ta zo gaban Momi ta durƙusa haɗe da riƙe mayafinta. Don Allah ki haƙuri, kada ki raba ni da Yarima, wallahi a yanzu ba ni da kowa sai shi. Wani irin ƙara ta ji, ji kake tas ta ji saukan lafiyayyen mari wadda Momi ta ɗauke ta da shi tare da hankaɗe ta ta faɗi ƙasa. Hakan ya sa ƙara ta da hankalin Yarima. Da sauri ya nufo inda take, ya ɗago ta ya goge mata hawaye yana ƙoƙarin haɗa ta da jikinsa. Momi ta bincike ta ta ture ta gefe. Ƙara faɗuwa ta yi, kanta ya bugu da wani ɗan ƙaramin dutse take da ke gurin ɗin, kanta ya fashe ya fara zub da jini. Zara ta sa hannu ta dafa gurin tana ci gaba da kuka. Da sauri Afan ya nufi gun Zara hankalinsa a tashi ganin yadda jini ya wanke fuskanta. Kan ya isa Momi ta yi wa dogarai nuni da hannu, kafin ka ce mai sun riko Yarima sun sa shi mota, sannan ta umarci kowa ya shige mota. Hakan kuwa suka shige mota. Yarima Afan kuwa yana yi wa dogarai biyu da suka sa shi a tsakiya, inda wani ya shige motar shi ya tashi mota. Leƙawa ta yi ta kalli Afan, ka rubuta mata saki tun kafin mu bar ƙasan nan. In banda kuka babu abin da yake, yana ƙoƙarin fita daga motar domin ya ga Zara wacce ke yashi a gefe tana wahalallen kuka, amma dogaran nan da suke riƙe da shi ba ƙaramin ƙarfi ne da su ba. Nan Momi ta umarce shi da su ɗauki hanyar Najeriya baki ɗaya, kawai a mota ma za a tafi. Ganin tashin motoci ne yasa Zara ta taso ta riƙe motar Afan da yake tun motar na tafiya a hankali tana iya bi har ya fara mata nisa. Ƙarshe gudun tsiya suka bar iyafot ɗin da shi, wadda ya sa ta durƙusa nan tana wani irin kuka mai ban tausayi. Da ƙyar ta isa harabar hotel ɗin, kana ganin ta kuwa kanta na mata matsanancin ciwo. Ɗakin su ta wuce ta faɗa kan gado ta ci gaba da sharar kuka, sai da ta yi kuka mai isar ta ba mai lallashin ta. Jin kiran sallar la'asar ne yasa ta tashi ta je toilet ta sakar wa kanta ruwa. Ai kuwa jinin nan ya sake ɓallewa inda ta ji ciwo a kanta. Hannu kawai ta sa ta dafe gun ta samu ta ƙarisa ta yi wanka haɗi da ɗauro alwala. Cikin kayanta ta ciro wani zanin da ta gani ta ɗaure gurin ɗin, ta samu jinin ya tsaya. Sallan azahar ta fara ta gabatar da sallar la'asar. Ta daɗe a zaune a gurin da ta yi sallah tana kai kukanta ga mahalicinta, ya Allah, kada ka sa wannan shine ƙarshen rabuwa ta da Yarima. Allah ka sake haɗa ni da mijina, ina matuƙar son shi, ya Allah, ina son shi. Idan na rasa shi ya zan yi da auren shi da ke kaina? Ta yi magana tana zub da hawaye, wasu na bin wasu. Bin ɗakin ta yi da kallo da ta ɗora idonta kan kayan Yarima ta fashe da wani irin sabon kuka. Fadawa kawai gado ta yi tana wani irin kuka. Zazzaɓi ne ya rufe ta, ga sanyin da ke ratsa ta. Bargo ta ja ta lulluɓu tana kirma. A haka dare yayi, sai da aka yi isha'i ta samu ta ɗauro alwala ta zo ta yi magariba da isha'i. Daga nan inda ta yi sallah zuwa ne take gani a kanta, ga kanta da ya mata nauyi, inda ta idar da sallah ta kwanta, nan bacci ya gaba da ita. A can gida Najeriya kuwa ƙarfe 4 su Afan suka isa. Mai martaba ya yi mamakin ganin Momi ta dawo yanzu tare da Afan. Nan Momi ta rattabo mishi zance na ƙarya da gaskiya. Eh, yanzu da Allah mu yaron nan zai jawo wa abin faɗi a garin nan, yana jinin sarauta gaba da baya, ɗan asali, ya rasa yarinyar da zai aura sai ɗiyar talakawa. Ranka shi daɗe, yarinyar nan fa saboda talauci yunwa ce ta kashe iyayenta baki ɗaya, kuma ita aka maida ta gidan marayu. Gwamnati ne ke ɗaukar nauyinsu. Saboda rashin tunani irin na yaron nan ne yake nema ya kwaso mana gayyar tsiya. Jin abin da ta faɗa ne ya sa ran mai martaba ya yi mugun ɓaci tare da fara faɗa, inda yake shiga ba nan yake fita ba. Ko ma menene Maryam, ke kika jawo, saboda sai da na nuna miki rashin amincewa ta kan auren nan kika ce a bar shi yayi. A yanzu ne zaki je ki ce a raba su? Abinda Ba zai taɓa yiwuwa ba kenan wannan kuma. Gun Afan ya juya ce, maza maza ka bari ka huta, zan yi biza nan da kwana 2, ka je Nijar ka taho da matarka. Maza maza ka shirya, za ka je ka taho da matarka. Sannan maganar aurenka da Zahida sati mai zuwa za a daura, saboda haka ka dawo ka ci gaba da shiri, ka je ɗakinka ka huta, Allah ya ma albarka. Cike da jin daɗi ya risina gaban mai martaba, godiya nake, ranka shi daɗe, Allah ya ƙara tsawon rai. Ya tashi ya nufi ɗakinsa, jikinsa ba ƙwari ko kaɗan, ba abin da yake tunani ba kenan sai halin da ya baro Zara. Fadawa ya kan makeken gadon shi, zuciyar shi na ci gaba da zogi. Anya zan iya haƙuri kwana biyun nan ban sa Zara a ido ba kuwa? Ko dai na ɗauki mota na tafi ne kawai in Allah ya kai mu? Wata zuciyar Allah kai mu gobe, wata zuciyar ta ce ka bi umarnin mahaifinka tun da shi ya maka adalci. Sake juyi akan gado tare da dafe kanshi da yake mishi wani nauyi. Momi na ɗakin ta sai kai komo kawai take yi. Yanzu mai martaba yana nufin ya amince da zaman Afan da wannan yar talakawa mai kama da almajirai. Zama ta yi akan ɗaya daga kujerun ɗakin ta tana ci gaba da zancen zuci, ni kan da Afan ya zauna da yarinyar nan gare ya auri Zahida, ko babu komai ita mahaifinta sarki ne. Zubur ta miƙe ta yi tattaki zuwa ƙarshen bangon ɗaki, ta dawo ta zauna akan wata kujerar roba daban wacce ta shafi lulluka da ta furta, muddin Afan ka kuskura ka dawo da yarinyar nan ƙasan nan, sai bayan gidan nan sun fita jin daɗi. Murmushin mugunta ta yi ta miƙe karo na biyu, ba ni ba ni ba talaka ba, zan taɓa zama da talaka ba, kuma ɗana ba zai zauna da talaka ba, kuma talakar ma 'yar ƙauye, impossible wallahi. Washe gari Zara na kwance ɗaki a lallausan kafet ɗin da ke shimfiɗe bayan kammala sallar asuba, ba abin da take sai tunanin Yarima Afan. Kanta na mata masifaffen ciwo inda momi ta ture ta ta ciwo, ga zafi da zazzaɓi da yake damunta. In ban da kirma babu abin da take yi, ta gagara ɗauko bargo bare ta rufu saboda in ta miƙe juwa take gani. Da misalin 9 ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, ta iya miƙewa da ƙyar ta buɗe. Tana dafe da kanta wadda ke tsananin ciwo kamar zai rabe biyu. Ɗaya daga cikin ma'aikatan hotel ɗin ne, don ga uniform da sunan hotel ɗin a rubuce a rigarsa. Hajiya, ba a biya kuɗin wannan ɗakin na yinin jiya ba, gashi kuma har mun fara karɓar na yau ma. Wani mummunan faɗuwar gaba Zara ta ji, shikenan bata san yaya za ta yi ba. Kasa yi masa magana kawai ta yi, sai dai hawaye da ke bin fuskarta wasu na bin wasu. Ganin ba ta da niyyar magana ne sa ma'aikacin ya tafi. Ta koma ɗaki ta kwanta kan gado ta ci gaba da zub da hawayen baƙin ciki. Ba a fi minti 30 ba aka ƙara knocking. Daga kwance ta ce shigo. Inda aka shigo jikinta ya gama mutuwa, ba ta da ƙarfi ko kaɗan a tattare da ita. Wata mata ce ta shigo, daga gani ita ma ma'aikaciyar hotel ɗin ce don kayan su iri ɗaya ne wadda ya zo da farko, amma bata taɓa ganin ta ba. Daga gani ba yare ba ce saboda yanayin jikinta da shigar da ta yi. Hi girl, ta yi magana cikin muryar su irin ta yare. A wahalce Zara ta ɗago da idanunta jajaye wadda suka canza launi saboda tsananin damuwan da take ciki da ɓacin rai, ga kuma ciwo da zazzaɓin da ke jikinta. Ta kalli matar. Muna fa buƙatar kuɗin ɗakin nan tun da babu kuɗi, ba a biya na jiya ba kuma gashi babu na yau. Ina wanda ya kama ɗakin yake ne? Wani irin kuka ne ya ƙwace wa Zara. Matar ta ci gaba da magana, to ki tattara naki ya naki, za mu gyara ɗakin ne, akwai new customers ɗinmu. Zara na jin haka gaban ta yi mummunan faɗuwa. Don Allah ku yi haƙuri, kada ku kore ni. Idan kuka kore ni ban ma san inda za ni ba. Ku bar ni a nan, duk ranar da mijina ya dawo zai neme ni. Ta yi magana tana kuka irin na no I don't ɗaukan wannan nonsense ɗin, ki tattara kayanki ki bar mana ɗaki kawai ki ba mu waje. Ta yi magana da gurɓatacciyar hausarta. Da sanyin jiki Zara ta fara haɗa kayanta da na Yarima a cikin jaka, sai da ta tabbatar ta kwashe komai nasu. Ta ɗauko zani cikin zannuwanta ta yi mayafi da shi, ta fara jan jaka ta yi hanyar waje. Tana cikin tafiya tana waiwayen ɗakin tana kallo. Wannan matar ta jawo ƙyauren ɗaki ta rufe garam haɗi da zare makulli. Wani irin kuka ta fashe da shi domin gani take kamar gidan Afan ne aka raba ta da shi. Har ta je harabar hotel ta samu wuri ta zauna akan wani dandamali a ƙarƙashin wata bishiyar dirimi, ta ajiye jaka a gabanta. Ta haɗa kai da gwiwa tana ci gaba da kukan takaici. Zahida ta kalli Kalfana, ki sauri ki haɗa mana kayan mu, ƙarfe 1:30.
Bana son delay, kin san ƙarfe 2 jirgin mu zai tashi, so nake ƙarfe 2 saura minti 15 mun isa airport. Da tsananin farin ciki Zahida ke magana da dan mai martaba ya sanar da ita komawar Afan Najeriya tun jiya, sannan kuma da maganar auren su sati mai zuwa. Bayan sun kammala komai nasu a wuri guda ne suka sallami masu hotel, suka sanar da su za su tashi, suka fita harabar hotel inda Kalfana ta sanar da Zahida akwai inda ake sayar da kayan tsumi na amare irin na mutanen Agadas, shi ne za su je su siya kafin su bar ƙasan, domin Zahida so take Afan ta yi masa gyara na musamman wadda zai sa ya mance da duk wata damuwa, domin ita a tunaninta ta mance da damuwar da ke tattare da ita, don jin burinta ya kusa cika na zama matar Yarima Afan nan da kwana 6. Zai maman Kadi Zainab Danja. A daidai inda suka saba tsayuwa in za su hau tasi cikin hotel nan suka nufa, daidai wasu nan suka ga Zara da kenan akan wannan dakali. Suka ganta ganin farko ta haɗa kai da gwiwa, ga jaka a gabanta, ba tare da sun gane wace ce ba suka zo suka tsaya haɗi da mata sallama. Kalfana ce ta yi magana karo na farko. "Baiwar Allah," ta faɗa tare da matsowa kusa da ita. Shiru kawai ta yi, bata sake ɗago kai ba, domin kuwa tana jin wani yanayi. Sai da Kalfana ta ƙara magana karo na biyu, "Baiwar Allah, magana muke, baki jin Hausa ne?" Ɗagowa ta yi da jajayen idanunta nan wanda suka yi jajir saboda tsaban kukan da ta sha, hawaye ne sharkaf a fuskanta. Ganin Zara a wannan mawuyacin hali ne yasa Zahida ta zo gabanta tare da faɗin, "Subhanallahi Zara, me ke faruwa? Ya na ganki haka? Ina zaki je na ganki da kaya a gabanki? Ina kuma mai gidanki?" Lokaci guda ta jero ma Zara waɗannan tambayoyi waɗanda ba ta da amsar ko ɗaya daga ciki, sai hawaye da yake ambaliya a fuskarta. "Zara, gaya min me ke damun ki?" Kuka kawai take babu amsa. Lokacin ne ta kula da raunin da ke goshinta, cikin firgici ta ce, "Me ya same ki? Ina kika ji wannan ciwo?" Ganin Zara ba ta da niyyar magana ne sa ta kalli Kalfana ta ce, "Ɗauki kayanta mu koma ciki." Take suka koma ciki, tana riƙe da hannun Zara inda ta tana janye da jakarta. Zahida dai ita kanta ta haɗa wa Zara ruwan wanka mai ɗumi, ta haɗa mata komai da komai kafin ta jawo mata ƙofar ta barta ta yi wanka. Bayan ta yi ne ta fito, kasancewar da ruwan ɗumi ne hakan ya sa ta ji daɗin jikinta. Kayan da ta taɓa Zahida ta ba wa Zara riga da zani ne fisis, sannan ta sa. Babu wani kwalliyan da ta yi, sun yi masifar mata kyau. Sannan ta yi ma ma'aikatan hotel ɗin magana a kawo mata abinci. Da rarrashi ta samu ta ci abinci, sannan ta bata magani ta sha domin jin daɗin jikinta. To duka duka dai nan zan dakata, shi ma mu je zuwa kashi na gaba wadda a tare suke da yardan Allah, babu jinkiri ko hutu rabin lokaci. Sai mun haɗu a littafi na gaba, Zanen Zuciya.